Ƙuruciya ne.
Sannu. Sannu kaji. Amma dan Allah dan Annabi, abin da nake so da kai, dan Allah ka rage ƙinji. Ilu, wannan ƙinjin bai dace da kai ba wallahi. Wannan suna ne mai daraja, sunan kakana ne ba. Na ce wallahi ana haihuwarka mamanka tana sunan babanta za a sa, na ce sunan kakana za a sa, mun yi zama na mutunci da shi wallahi. Amma kai yanzu baka gaji mai sunan ba Ilu. Dan Allah na Annabi ka daure ka daina wasan banza kaji. Sannu, ga ruwa sha. Ina kaf cikin yayana kuma ba wanda nake so kawai kawai. Amma gaba ɗaya Allah ya bani kai gaba ɗaya. To Ilu, ka rage dan Allah wannan wasan banza, dan Allah ka rage shi, ba na so.
Ta baba, zan bari.
Da yawa haka nake so. Amma kai da ko sauran da na faɗi magana kace ka bari, amma ya can ya na manta da abun yanzu Ilu ka dawo ka saki, dan Allah Annabi ka daina.
Baba, ba za a sake.
Mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne.
Awa alaikum.
Kalau ko malam kalla na ganka ta nan da ranan nan.
Wallahi shiga ta gida kenan, yaron waje na ke samu ina na yaron kila da wajen man Jatau.
Oke, wani yaro nan na gane.
To wannan dan iskan yaron bakin uwa ya balla da ne zan je in gaishe. Ko za mu shiga ne?
To mu karasa kawai. Ai mu karasa kawai.
Banzan yaro mara
Ya ta butan ma nan kawai na dawo na shiga da ita. Mu je kawai.
Area. Ina so dama zan yi wata magana da kai akan yaron nan da yake takura jama'a a garin nan. Jiya jiyan nan na taho akan hanya ya tare ni, wai sai na biya kuɗi zan wuce.
Ai mai gida, dama can tun lokacin zaman makokin nan kai ne ba kawai baka wani ba. Da ka ce ka bani tun a lokacin nan, da yanzu na bubburin ma mai wuta kawai.
Tabbas yaron nan baya ji, ka gane? To amma rashin kunyar shi karama ce. Yaron ya kamata a ce an ɗau mataki a kan shi a cikin garin nan. Domin ni kaina da a ce na riƙe shi a lokacin, to zan ɗan mai duka ɗaya ne wanda zan ɗan kwantar da shi, ka gane? Saboda ya ɗan gane kuskuren shi.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne.
Kafa tana ta sauƙi wallahi. Ka kafa tana ta sauƙi Ilu. Ka ga ba sa wannan kafa da wuri zaka warke wallahi. Ai kafa tana kyau wallahi sosai. Sannu.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, sannun ku dai, sannun ku da ruwa. Sannun ku dai.
Bayan Jatau.
Lafiya lafiya. Aiki lafiya kalau wallahi. Lafiya alhamdulillah. Malam Kalla, an zo lafiya? Haladu. Ya aiki?
Ya mai jiki kuma?
Lafiya kalau wallahi alhamdulillah.
Allah mun dawo gona, yaron waje na ke cewa ai wannan shikin yara ya balla mai.
Wallahi yaro ne baya ji.
Allah ya sauke.
Kwata kwata baya ji wallahi.
Yaron nan ni zan baka labari da haihu yaron nan gara bare shi.
A gaskiya.
Wallahi gara bare shi.
Wallahi tallahi kaga yaro bai rana ba.
Ka dai bari kawai malam Jatau. Ai yaron nan abubuwan da yawan ba sa da sabuwa.
Wai shi wannan yaro wani irin yaro ne mara ji haka?
Yaro ne kawai.
Saboda Allah yaro gaba ɗaya ya galla za a addabi mutan gari.
Kai yaron nan fa baya ji fa. Kaji na fa ni ba ma wani nake zargi ba, shi nake zargi ya ƙara da kaji.
Kaji ko? Kaji ko?
Kajin nan suna da yawa, kaji yanzu ko ɗaya babu.
Ko ɗaya?
Wallahi ko ɗaya babu kajin.
Yaron nan.
Rannan yaron na hanya ya tare na ba da fate, fitowa ne zan sai magi, sai da ya karɓa kuɗin magin nan. Na ce a canza ma ɗan ban canji in je in sai magi, in sai gishiri, wallahi tallahi fatan na haka a sha shi.
Lashi.
Ka a sha fatan nan ba gishiri ba magi haka a sha shi.
Gaskiya wannan abu da yake yayi yawa, ya kamata a sanar da mai gari a ɗau mataki.
Gaskiya.
Saboda wannan ai ta'annacin yayi yawa.
Ni fa nan fa na sanar da sarki wannan magana.
Ka sanar da sarki?
Jiya mun yi magana da Sufi, a gane? Saboda ya gani cikin damuwa, sannan kuma ina cikin damuwa gaskiya ne akan wannan bakon. A gane area?
Eh mana.
To wannan bakon ina ganin ya kamata a ce ne wani abu akan shi, saboda na ga abubuwan nan sun fara yawa.
Gaskiya ne mai gida, kuma fa dama ya kamata a ce an ɗau mataki fa.
A kakka da Ba komai area.
lissafi kawai ya ƙare.
Zan san me ya kamata a yi.
Ne.
Tun i lokacin nan shi kuma gashi yaron ma ba wani ba fa fita ba yake bai je wani wuri ba. Lagos ɗin nan da ake zuwa ana ɗan ƙarya iskanci shi ba zuwa yake.
Kar ka damu. Wannan bakon, ka gane? Shi nake son a ce a ɗau mataki a kan shi. Wannan yaro ne. Kuma shi dama eh ka riga ka san waye shi a gari. Wannan irin kunya ce irin tasu kawai take yi tare yanzu, ka gane? Kuruciya ce take damu shi. Akwai wannan bakon da ya tare na hanya ya bangaje ni ɗin.
Ok, na gane shi, wani yana da ɗan jiki haka ko?
Har fada na je na samu sarki.
Akan magana
Na mai wannan jawabu, amma har yanzu hiru nake ji.
A to gaskiya.
Hiru kake ji ina ga.
Tun da kai kaɗai ka je, ya kamata mu je da a ɗau mataki sosai.
Mai ƙungiya a tafi gaba ɗayan mu.
Shi ne abin da ya dace.
Saboda bai kamata wannan abu da yaro yake a gari bai kamata ba.
Wannan abu da yaron da yake bai kamata ba.
Gaskiya. Gaskiya abun nan bai kamata ba.
To ya kamata ƙungiyar za mu tafi gaba ɗayan mu, sauƙi zai fi saurara koken mu.
To shi ne ya kamata.
To ni ya sa rana da lokaci mu samu mu je mu ziyarci sarki mu faɗa mu.
To gaskiya ya kamata mu sa rana, kuma Allah ya kai mu lokaci, ya kamata a tsaya a sa rana. Dan yaron nan in ba ɗau mataki ba abun da zai gaba ya.
Allah da za mu je fada gaba ɗayan mu.
Yaro gari ba na uban shi ba, amma gaba ɗaya zuwa tare hanya ce sai an biya kuma kinki sosai. Saboda Allah hakan ya dace? Wallahi dole mu ɗau mataki. A
Gaskiya ne wannan.
Bara mu
Allah ya sauke.
Gaskiya na ji daɗi.
Allah ya sauke.
Na gode.
Wani ido.
Na gode.
Wani ido. Allah ya sauke.
Na gode. Gaskiya. Yaro gaba ɗaya kai ma kare nan da kai duk gaba ɗaya ka rame. Ba haka kake da ba.
Shi kuwa yana ɗan jiki.
Ha ba to
Ni gayan ma ban san sunan shi ba gaba ɗaya. Amma yana nema ya shiga sabgata a garin nan.
Na gane shi ma fa takadari ne ba fa ya ji ba to amma ya tun da haka ne ya riga ya zo yadda za a yi.
Ai Sufi ya ce mun zai tafiya amma ba ni zan san ya kamata.
Tun gare lissafin dai zai kasance kawai kamar mu. Mu za mu duk matakin ma da za a ɗauka kawai za mu ɗauka.
To shikenan area.
Kawai shi ne lissafi. In ya so kawai mu bari ko irin da daddaren nan ne za mu iya zuwa kawai mu bubbuga mu samu wani.
A ba sai an kai ga nan ba, ai shi abokin gaba da kake gani bin shi ake a hankali a ga ruwan gudun shi. Ka gane? Area kakka dawo.
Sharika Agrovet ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Maza garzaya zuwa Cirika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama kafin ka karasa junction na gidan Sani zaka ga signboard ɗin Cirika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen ba da ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi har ma da na kaji. Sirika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su ɗan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantattun maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, karamar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara. Muna maraba da ku. Farin cikin ku shi ne abin alfaharinmu. Sai kun zo. Sharika Agrovet ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar ko.
Allah ya baka yawan nasara.
A san kira.
Ya gajiya?
Lafiya.
Abun lafiya.
Lafiya sun.
Fada gaba ɗaya ta cika yallaɓai, ana ta jiran ka, kai kawai ake jira.
Ka san jiki da jini.
Gaskiya ne.
Jiki da jini, ban samu kulluwa ba.
Dama ranka shi daɗe ban ganka ba ne, na ce bari in biyo gidan in ga ko lafiya.
Wallahi san kira lafiya lau, jikin ne ya ɗan yi nauyi, yasa ban samu na fito ba. Yanzu ma zan ɗan zaga bayan gida ne sannan na gani.
Gaskiya ne, ranka shi daɗe.
Insha Allah.
Shikenan, ranka shi daɗe, bari in zo in koma.
To madalla.
Yawwa, ta sai an jima, sai ka zo.
Shikenan, to yi. Ah, san kira. Zo, zo, zo.
Ranka shi daɗe.
Zo. Dama ina so ka je ka sanar da Tsautsayi.
Eh.
Ina son ganin shi a fada gobe.
Ta ranka shi daɗe.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya yarda, sako zai je, ranka shi daɗe.
Madalla.
Allah ya yarda.
Madalla.
Yawwa, to sai an jima, sai ka fito. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Waye ne?
Ka fito, za ka gani.
Ranka ya daɗe.
Yawwa, barka dai.
Kai ne a gari?
Wallahi tallahi, kai ne Tsautsayi ko?
Eh, gaskiya ka faɗi wannan, ga haka yake.
To sarki yana neman ka.
To, ina fata dai lafiya ne ko?
Lafiya ba lafiya ba, sarki ne ya aiko ni. Ya ce min yanzu yanzun nan yana son ganin ka. Ni kawai ɗan aike ne.
To shi kenan.
Gobe, gobe goben nan fa.
Yaushe ne yake son gani na?
Gobe, gobe goben nan.
Allah shi kai mu lafiya.
Muna son ganin ka a fada.
Ka gaishe min da sarki.
In Allah ya
Ka ce Tsautsayi yana kawo gaisuwa. Da Allah ka gaishe shi da kyau fa.
In Allah ya yarda zai ji.
Ka gaishe shi da kyau.
Allah ya yarda sarki zai ji.
Wai ni sarki da yake nema na lafiya kuwa? Amma ba damuwa, zan leƙa in je in gani. Allah Ubangiji ya sa lafiya.
Kai, alhamdulillah, gona ta yi kyau. Wallahi Allah, alhamdulillah, gona ta yi kyau fa. Kaga amfani yana kama nan a Allah, amfani ya yi kyau.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin
Wallahi tallahi mun zo. Muna ɗan taɓa.
Kai, gona ta yi kyau ma da.
Wallahi alhamdulillah. Yi wallahi malam kalla, guri yayi kyau, ka dai ga guri ko? Wallahi tallahi alhamdulillah, mun gode ma Allah. Dan wallahi guri yayi kyau.
Alhamdulillah.
Sosai.
Kaga malam Jatau, ai mun ji daɗin zuwan makon nan gari.
Yi wallahi alhamdulillah, ka dai gani ka guri. Guri yayi kyau wallahi.
Guri yayi kyau, da masara nan ta gagare mu noma tsada taki.
Wallahi Wallahi tallahi. Kana dai gani wallahi. To malam kalla, yanzu ina zuwa?
Wallahi zan je ne, zan ɗan yi gewaya daga nan ɗan samo dambu.
Okay, to a dawo lafiya.
Za a mun dambu.
A gaskiya ne, ka san yanzu he da abinci.
Na ce malam Jatau.
Eh.
Wai malam Jatau. Na ce malam Sambo ya zo gaida yaron gurin ka da ɗan shi ya karya?
A wallahi bai zo ba.
Ka malam Jatau, kana da haƙuri.
Wallahi tallahi bai zo ba.
Wallahi tallahi.
To amma ka sani wani shiri nake musu. Tunda na neme shi, na neme shi, ban gan shi ba.
Gaskiya malam Jatau, wallahi kana da haƙuri. A ɓalla ma yaro ba sannu ba nagode ba kuɗin gyara.
Wallahi ya zan Saurare ni, akwai wani shiri da nake musu.
Wallahi ni ne ba zan yarda ba.
Don wallahi da kaɗan haƙuban ba wanda zan ƙyale a ciki.
Yaron nan fa kaf ya kakkaɓe mun kaji na tas, ba ko ɗayan.
Ni in ya taɓa ku kun ƙyale shi, ni wallahi ba zan ƙyale shi.
Wallahi kakka yarda malam Jatau.
Wallahi ba zan ƙyale shi.
Kakka yarda malam Jatau.
Dan wallahi da kaɗan haƙuban duk sai kaga uban dan ina samun shi karyawa zan.
Ai uban Uban shi yake zuga shi.
Masa irin kare da zan mai. Shi yake zuga shi ko?
Maganin uban.
To ni ne daidai shi. Ku ba kun kasa ko ba, to ni ne daidai shi wallahi. To a dawo lafiya.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Maza garzaya zuwa Sharika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara, Bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama, kafin ka ƙarasa junction na gidan Sani, zaka ga signboard ɗin Sharika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi, har ma da na kaji. Sharika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su dan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirrika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantattun maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara. Muna maraba da ku, farin cikin ku shine abin alfaharinmu, sai kun zo.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Action.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Waye ne?
Ka fito za ka gani.
Mu je.
Ranka ya daɗe.
Yawwa.
Kai ne a gari?
Wallahi tallahi.
Action.
Ranka ya daɗe.
Yawwa, barka dai.
Kai ne a gari?
Wallahi tallahi, kai ne tsautsayi ko?
Eh, gaskiya ka faɗi wannan ga haka yake.
To sarki yana neman ka.
Action to.
To.
Sarki yana neman ka yanzu yanzun nan.
Wannan fata ne lafiya ne ko?
Action.
Lafiya ba lafiya ba. Sarki ne ya aiko ni. Ya ce min yanzu yanzun nan yana son ganin ka.
Action.
Ni kawai ɗan aike ne.
To shi kenan.
Gobe gobe goben nan fa.
Yaushe ne yake son gari na?
Gobe gobe goben nan.
Allah shi kai mu lafiya.
Muna son ganin ka a fada.
Ka gaishe min da sarki.
In Allah ya
Ka ce tsautsayi yana kawo gaisuwa.
In Allah ya yarda.
Da Allah ka gaya mai.
Action.
Da Allah ka gaishe shi da kyau fa.
In Allah ya yarda zai Allah ya yarda sarki zai ji.
Ka gaishe shi da kyau.
Action.
To wai ni sarki da yake nema na lafiya kuwa? Amma ba damuwa, zan leƙa in je. Allah Ubangiji ya sa lafiya.
To.